Muna nasiha ga shugabanni da jagorori, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron ran da za ku haɗu da Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron ran da za ku tsaya a gaban Allah a muku hisabi a kan kujerunku. Ku ji tsoron Allah. Duk daren daɗewa, Your Excellency, akwai ran da za a tsaye da kai a gaban Allah, a tashe ka akan al'ummar da ka jagorance su, a tsayar da kai akan jama'ar da ka mulke su, a yi maka tambaya, a yi maka hisabi akan abin da ka mulke su akan shi. Ku ji tsoron Allah akan kujeranku. Ku tuna akwai haɗuwa da Allah. Ku tuna akwai haɗuwa da Allah. Ranka ya daɗe, duk daren daɗewa, billahi lazi la ilaha illa huwa, za a tsayi da kai akan al'ummar ƙasarka ko jiharka ko ƙaramar hukumarka, a yi maka tambaya ɗaya bayan ɗaya kan jininsu, abincinsu, lafiyarsu da duk abin da ya shafi rayuwarsu wadda yake ƙarƙashin kulawarka. Abu na biyu kuma, koda ba za ku ji tsoron Allah ba, koda tashin alkiyama ranka ya daɗe bai dame ka ba, koda kwanciyan kabari ranka ya daɗe bai dame ka ba, koda hisabi ranka ya daɗe bai dame ka ba, amma dai ka tuna wannan kujeran ba za ka dawwama a kanta ba. Ko baka ji tsoron Allah ba, ranka ya daɗe ka tuna wannan kujeran wallahi ba za ka dawwama a kanta ba. Wa ma ja'alna li basharin min
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Ba wani ɗa da zai wanzu akan wata kujera ko kuma a cikin rayuwa. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ban taɓa ba da lasisi ma wani ya dawwama ba. Allah ya ce kuma in wani zai dawwama, Allah ya ce annabi kai kuma sai in ɗauki ranka? Ai tun da ka ga manzon Allah ya mutu, wallahi za ka tafi.
Gaskiya ne.
Afa in mata, Allah ya ce yanzu kai in ka mutu fahumul khalidun, su kuma in bar su. Idan ma ba za ka ji tsoron Allah ba, idan ma kwanciyan kabari bayi damunka, idan ma tsayuwa a ma hisabi da muka ambata bayi damunka, ranka ya daɗe ka tuna abin da zai biyo bayan ran da ka bar kan kujerarka. Akwai ko babu?
Akwai.
Akwai. To idan lahira ma ba ta gabanka, ka tuna abin da zai biyo baya, kuma ka kalli waɗanda suka gabace ka, domin tun daga kan shugaban ƙasa har gwamnoni yau da muke raye, akwai wadda sun yi mulkin sun sauka, yau ana gudanar da Najeriya suna kallo, kuma ba su isa su yi magana ko a jiharsu ba. Akwai shugabannin ƙasa wadda sun hau kujeran sun ɗana ta sun sauka sun koma gefe. Akwai shugabannin ƙasan da yanzu ƙashinsu ya yi fari a kabari. Ka duba kowace jiha, ka ɗaga ido ka kalla, akwai wadda ya yi gwamna a jihar yau yana ƙasa. Gwamnan da yake kai yakan iya fitowa ya mai habaici ko ya zage shi, kuma ta sha ba abin da zai iya yi. Akwai wadda kuma ya yi gwamnan yana kwance a kabari.
Allahu akbar.
Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Ka tuna abin da zai biyo baya. Rashin lissafi ne, rashin buɗewar ƙirji ne shugaba da zai mulki mutane ya zama azzalimi ko ya zama al'ummar ba ta dame shi ba. Ka san daga cikin wadda suka yi gwagwarmaya akan zalintan jama'a da ake yi, Akwai Annabi Musa. Alƙur'ani kenan. Fir'auna ba irin taskun da bai gana wa Banu Isra'ila ba. Allah da kansa yake cewa, wa izna jainakum min ali fir'auna.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Allah ya ce wa izna jainakum min ahli fir'auna, ku tuna lokacin da muka tseratar da ku daga Fir'auna da jama'arsa, yasumunakum su'al azabi. Allah ya ce suna ɗanɗana muku bakar azaba. An ɗanɗana musu ko ba ɗanɗana musu ba?
Ɗanɗana musu.
Allah ne ya jinjina azabar, ya ce yasumunakum su'al azab, suna ɗanɗana muku mugunyar azaba. An cutar da su ko ba cutar da su? Da kansu suka gaya ma Annabi Musa, qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Qalu suka ce udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Suka ce ma Annabi Musa an cutar da mu tun kan ka zo da bayan ka zo. Annabi Musa fa a lokacin yana manzo ne. Tun kan a haifi Annabi Musa Fir'auna ke gana musu azaba. Har Annabi Musa ya zo, har ya zama manzo, har ake gwagwarmaya, sun ɗanɗana ko ba su ɗanɗana ba?
Ɗanɗana.
To daga cikin aike da Allah ya ma Annabi Musa, ya ce a ‘yanto Banu Isra'il. Allah ya ba shi aike akan tauhidi, kiran Fir'auna zuwa ga la ilaha illallah. Fa hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fataksha.
فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى.
Bayan aike da tauhidi da aka aiki Annabi Musa da Annabi Harun, aike na biyu Allah ya ce ku je ku ce mishi kawai a saki Banu Isra'il, a daina azabtar da su, a daina azabtar da su. Fa'atiyahu faqula inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'adhibhum.
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى.
Allah ya ce fa'atiyahu, da kai da Annabi Harun, Allah ya ce ku tafi zuwa ga Fir'auna, faƙula ku ce mishi inna rasula rabbika, mu biyun nan manzanni ne na Ubangijinka, fa arsil ma'ana bani Isra'il, ka sake Banu Isra'ila tare da mu, wala tu'adhibhum, a dakatar da gana musu azaba. Ba fa Annabi Musa ne yayi lissafi ya kamata a yi gwagwarmayar ba. Allah ne ya tada shi ya ce azabtar da Banu Isra'il da ake yi, zalintarsu da ake yi, ka je a daina.